Ko? Madalla. To kaga kuma da yau insha Allah ta'ala mun rufe karatunmu. Sai in Allah ya yi mana tsawon rayuwa ta ganin bayan sallah. Waɗanda za su yin tafsiri muna yi musu addu'a, Allah ya ba su nasara, ya sa musu ikhlasi kuma ya taimaka musu. Ni kun san lokacin annual leave ɗina, lokacin hutu na, lokacin azumi. In bancin azumin nan komi ba ni yi, ko nasiha ba ni yi cikin azumi. Iyaka ta saurare, in buɗe rediyo, a sa wannan mallami a cire, a sa wannan mallami a cire, a sa wannan mallami a cire, iyaka ni na zan ɗan kallo, ɗan saurare. To, insha Allah ta'ala gobe ko banda gobe za a fara azumin Ramalana. To muna roƙon Allah ya sa da mu za a yi. Allah ka ba mu lafiya da kuma imani ta azumta wannan wata na Ramalana da kuma tsayuwa cikin darensa. Sannan Allah ya ba mu iko mu tsare haƙoƙin Ramalana. Abubuwan da an ka nema mu yi, Allah ka ba mu iko mu tsaya mu yi su. Abubuwan da an ka nuna ba su da kyau cikin Ramalana da sauran watanni, Allah ka ba mu iko mu nisance su. Allah ka karɓa mana azumman mu, ka karɓa mana ibadodin mu, ka karɓa mana addu'o'in mu. Daga cikin falalar azumin watan Ramalana, in kun ka diba Suratul Baqara, Allah yana bayani game da hukunce-hukuncen azumi. Bai ƙarasa ba sai ya yanke, sai ya kawo magana addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ila akhiril aya. Sai malamai sun ka ce Allah yayi wannan ne domin ya nuna cewa watan azumi wata ne na karɓa addu'a. Don haka mu tashi tsaye, hadisi ya tabbata, mutane uku annabi ya ce ba a mayar da addu'a su, daga cikin su mai azumi yana ciki. Muna tare? To kun dai ga yadda Najeriya ta zama. Kun ga abubuwa ga sunan sun yi nauyi. To mu tashi tsaye in dai da gaske muka yi. Mu yi amfani da wannan wata mai albarka, watan azumi, mu yi ibada, mu kankan da kai zuwa ga Allah, mu yi istighfari, sannan mu tasan ma Allah da kokon bara. Allah ka gyara mana Najeriya ba don halin mu ba. Wayannan shugabanni da ka ba mu, Allah ka kyautata mana su, ka ba su iko su yi mana adalci, kuma ka aza hannuwansu ga abin da yake daidai, manyan su da ƙananan su, da na can federal government da nan jiha da local government, duk Allah ya ba su iko su yi mana adalci. Sannan waɗannan musibbin da muke cikin su, Allah muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka kyawawa, Allah ka tausaya mana, ka jaye mana waɗannan musibbin. Tunda bakin masu satar mutane har ya kai ga armed robbers, ya kai ga duk dai musibbu dai ga sunan dai, kwamacala iri-iri Najeriya. Allah ba mai muna magani sai kai. Mun kawo ƙara gare ka, Allah ka yi muna tashi tsaye ga addu'a. Ya shirye she mu, ya shirye da mana da shugabanninmu. To kun gani jiya na yi magana game da bawan Allah da an haka she ko? Alhamdulillah, an fara samun bayanai masu muhimmanci game da kashe shi. An fara samun bayanai. Don haka yanzu hukuma, alhamdulillah, kamar alkawarin da gwamna ya yi cewa ya alkawar duk wanda adda hannu sai an hukunta shi. To yanzu ga bayanai nan muhimmai sun fara hitowa. Yanzu kusan ma mu ce an gano inda kashe shi. An gano, duk yana cikin aikin addu'a. Don haka kada ku bari da bakin gobe ko banda gobe an ka ɗauki addu'a, kada ku mance da wannan bawan Allah, Malam Abubakar Hassan Mada. Ku ci gaba da yi mai addu'a. Na farko a yi mai addu'a, Allah shi gafarta mishi, ya mishi rahama. Wannan kashi muna ɗan mahammai kamar shahada ce, Allah ya karɓe shi matsayin shuhada'u, matsayin shahidi. Duk abin da Allah ya tada mu shuhada'u, Allah ka tabbatar da shi ga Mallam Abubakar Hassan Mada. Iyalan da ya bari, Allah ka ishe su, ka wadatar da su, ka yi musu maganin wannan bakin ciki da an kasa musu. Sannan su kuma makasansa, da waɗanda an kai mitin da su, da waɗanda na tafi, da waɗanda sun kai executing, ya Allah, mu ba mu san su ba, amma kai ka san su. Allah, wanda sun kai mai kashin kaskanci, Allah ba da daɗewa ba, Allah ka izo musu tasu mutuwa. Allahumma ahsihim adada wa qatluhum bidada wa la tubqi minhum ahada. Allah, ko mutum guda, duk wanda an kai mitin din halakar da wannan bawa naka tare da shi, ko mitin an kai bai zo wurin halakarwa ba, amma ya halarci mitin din, Allah kakka bar shi. Allah ka ɗauko ma bawan ka fansa. Ya Allah, in wani abu ya tare musu, Allah ka sa wannan kashi da sun kai mai ya zama musu bala'i. Allah ka hana musu zaman lafiya. Mazansu da matansu, manyansu da yaransu, da masu mulki da marasa mulki daga cikinsu, duk wanda adda hannu ga kashin Mallam Abubakar Hassan Mada, Allah Ubangiji ka fitinai. Allah ka fitine su mafi sharrin fitina.
Ka hana musu zaman lafiya ya Allah. Ka hana musu kwanciyar hankali ya Allah. Ka hana musu daɗin rai ya Allah. Duk faɗin duniyar nan Allah ka sa su shiga cikin kunci, ta yi musu kunci saboda bala'i. Bala'in da za ka saukan musu, da wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba, Allah, bala'i na gabas da na yamma da na kudu da na arewa da na sama da na ƙasa, Allah ka sauka sai akan makasan Mallam Abubakar Hassan. Wa'anda kashe wannan bawan Allah babu gaira babu sabab, iyaka saboda biyan buƙata tasu. Duk abin da buƙatar su Allah kakka bari ta biya. Wannan kashi Allah ya sa ya zama musu bala'i. Yadda sun ka kashe shi Allah ka kashe su. In sun ka tashi mutuwa Allah ka sa su yi mutuwar kaskanci. Ka kaskanta su nan duniya, ka kaskanta su gobe kiyama, sannan ka sa su wutar jahannama ya Allah. Allah ka sa a gano ko su wane ne ganuwa ta hakikani, kuma Allah ka yi musu abin da za mu gamsu lalle kafin dan ma dan uwan mu alhakinsa. Sannan sauran matsalolin da muka fuskanta Allah ka yi mana maganin su. Duk waɗanda ke biyan mu da sharri da mugunyar yadiya, Allah ka fi mu sani su, Allah ka yi mana maganin su ko su wane ne, da na kusa da na nesa, da na cikin gida da na waje, Allah ka magance mana su. Da waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba. Duk waɗanda ke biyar mu da mugunyar yadiya, Allah ka yi mana maganin su. Ka yi mana maganin su ya Allah. Waɗanda na ɗau ƙiyayya ta babu gaira babu dalili sun ka aza mana, Allah ka mai da ƙiyayyan nan ga kansu. Allah ka ƙi su kuma ka sa ƙi su cikin zukatan bayinka. Ka yi mana maganin su don rahamaka ya Allah. Allah ka nuna mana farkon wannan azumi, ka nuna mana ƙarshe nai. Ka sa tare da mu za a yi. Ibadodinmu da addu'o'inmu na farilla da na nafila, ya Allah ka karɓa mana. Da abin da mun ka roƙa da wanda mun ka mance, duk abin da ka san zai mana amfani, Allah ka tabbatar mana da shi. Wannan hali da Najeriya take ciki, Allah ka yi mana magani. Ka yaye mana kuncin rayuwa ya Allah. Ka yaye mana tsadar abinci da sauran kayan masarufi ya Allah. Ka yaye mana tsoron da muke ciki ya Allah. Wannan bala'i na kisan mutane, Allah ka yaye mana shi, ka ɗauke mana shi. Allah ka amintar da Najeriya. Ka amintar da Najeriya ya Allah. Allah ka gyara mana tattalin arzikin Najeriya. Allah ka maida mana Najeriya ƙasa mai daɗin zama, amintacciya, natsacciya, mai daɗin zama ya Allah. Duk abin da muke tsoro Allah ka amintar da mu daga gare shi. Duk wanda ya harare mu Allah ka harare shi. Wanda ya aza mana ƙiyayya Allah ka aza mai ƙiyayya. Wanda duk ya nune mu Allah ka nunai. Wanda ya taso mana Allah ka taɗe shi ya faɗi. Allah ka yi mana maganin abin da babu iyawa kanmu. Har ma wanda muka iyawa kanmu Allah duk ka yi mana magani. Duk abin da ya dame mu Allah ka yi mana sauƙi nai. Ka magance mana shi ya Allah. Musiba babba da ƙarama Allah ka yi mana maganinta. Ka zaunashe mu lafiya. Ka taimaka ma shugabanninmu. Ka shiryar da mu ya Allah. Ka shiryar da mana da iyalanmu, ‘ya'yanmu da jikokinmu, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, al'ummar musulmi ga sunan Allah ka shiryar da su. Mazanmu da matanmu Allah ka shiryar da mu don rahamarka. Allah ka aza bisa ga tafarki na daidai. Allah ka tsare mu daga shaiɗan. Ka tufa mana asiri. Ka wadatar da mu daga halalinka. Ka zaunar da mu lafiya. Don albarkacin sunayenka kyawawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. To sai bayan sallah kuma ya Allah.